Wani na neman nashi, haka Allah wani yake iko nashi. Mu ji wa mu sha ruwa sai kashe kishi. Al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, al'ajabi.
88.5 Dala FM Kano.
Adam ASMA, da sassafa ke zuwa aka mu fara, Dala FM rediyo Kano kun shara, 88.5 mita, ana jin ku kasa da ma makotanta. Al'ajabi sabon shirin kuma tsafta, yana gamsarwa, wani burgewa, akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa, ga ilmantarwa, da wazantarwa, tarbiyyantarwa, shirin na wayar da al'umma ta Hausa Fulani ne, domin masu yin shirin dukansu ƙwararru ne. Bello Ibrahim Biliyo, akwai Damo da Furan Muzammil Ibrahim dan ya kasai ga Oga Daga. Al'ajabi, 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 abun al'ajabi ashe ba zai karewa ba, da komai da an faɗi ba za na musawa ba. Abun al'ajabi ga shaho ya ɗaukewa. Abun al'ajabi muna ta kinkishi kazan ruwa. Abun al'ajabi ga jika gun budurwa. Abun al'ajabi makocinka da biya wa matarka, Saudiya so ce dan uwa. Abun al'ajabi baya karewa, duniya budurwar wawa tafi da mai gaggawa. Abun al'ajabi al'umma kama kashi kashi, yau samu gobe rashi, wani na neman nashi, haka Allah wani yake iko nashi. Mu ji wa mu sha ruwa sai kashe kishi. Al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, abun al'ajabi, al'ajabi, al'ajabi.
88.5 Dala FM Kano.
Adam ASMA, da sassafa ke zuwa aka mu fara, Dala FM rediyo Kano kun shara, 88.5 mita, ana jin ku kasa da ma makotanta. Al'ajabi sabon shirin kuma tsafta, yana gamsarwa, wani burgewa, akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa, ga ilmantarwa, da wazantarwa, tarbiyyantarwa.
Shirin Al'ajabi kai tsaye za ku saurara. Dabar Prof Mr. Lada Goma sunana. A cikin wannan ɗakin wasu shirye-shirye muna tare da Wagadaga da kuma Bello Ibrahim Biliyo, tare za mu yi wannan shiri. Kuma a duk mako kamar yadda muka saba, in mun shigo cikin wannan shiri mukan kawo abubuwan al'ajabi ne da suka shafi wayanda suka wuce a can baya da na yanzu da kuma wayanda ake hasashen za su iya faruwa nan gaba. Wani lokacin ma mukan fara shirin ne da shimfiɗa kan yau da gobe, wato lamura na da suka shafi ɗabi'a ɗan adam ko rayuwa, ko wani shawara haka, ko wani bincike, ko kuma wani sako da aka bar mana a shafinmu na Facebook inda ake tambayan mu wani lokacin mu yi magana ko mu yi fashin baki akan wani abu. To amma kafin mu daura daga cikin shirin, Bello Ibrahim Biliyo, masu sauraro na tare da kai.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Wagadaga, masu sauraro na tare da kai.
Barkanmu da rana.
To masu sauraro, yau kai tsaye za mu shiga cikin shirin. A kasancewar yau ma kamar wancan makon ban waiwayi shafi na Facebook ba, don haka ban karanta saƙonin da aka bar mu ba, amma ina sa ran sati mai zuwa insha Allah zan ziyarci shafin sai na ga wane ne yake da tambaya ko yake da wani shawara ko wani ƙarin bayani insha Allah. Bello Ibrahim Biliyo, na ga kamar Kana taɓa littafi. Sai dai kuma ban san wannan littafin ba.
Wani Encyclopedia of Dogs.
Wannan na ma'anoni kenan.
Eh, na karnuka.
To, kai da dabbobin nan.
Eh, ai wani duniya ce ta shiga ƙalubale a duniyar karnuka. An yi ƙuri'a ne, sai wani kare da ake ce masa wato Border Collie sai ici ƙuri'a ta yafi kowane duniya hankali. Duniya ta fi ganin hankalin wannan karen da ake ce masa German Shepherd ta wajen ladabi da biyayya da bin maganar ɗan adam. An fi ganin German Shepherd ya fi.
Wato, ina tare da kai mun
Ladabi da bin abin da ɗan adam ya faɗa a duniya, an fi ganin German Shepherd ya fi, amma kuma bincike ya nuna Border Collie ya fi shi duk wani abin da ake buƙata ta wajen kamar ladabi da biya. Shi ne karen da ake aikensa ije iso abu a supermarket, za gani a fim.
An sa masa kwando a wuya.
Shi kuma ya kawo canji.
Na'am, ina tare.
Zai kawo canji. Idan ka ce canjin bai yi daidai ba, zai koma ya kawo daidai. Shi ne karen da za ka ce mar je ka buɗe firiji ka ɗauko min misali lemo kala kaza, da ije sai ya ɗauko maka kala kaza, sai ka ce a ba shi ba kaza, ya koma kuma in mayar da wancan ya nemo. E, su tura suna spelling din shi BO ne, BO suna sa R wata kuma ba R, BORDER, border, sai collie, COLLIE. Idan ka rubuta za ka gan shi kare ne mai matsakaicin tsayi. Bai kai su German Shepherd girma da tsayi ba, kuma kare ne mai gashi. Kare ne wanda an yi bincike 100% ya fi kowane kare hankali ta wajen bin ladabin abin da ɗan adam ya faɗa.
Na'am.
Za ka iya samun karen da fi shi ƙarfi, za ka iya samun karen da ya fi shi gudu, za ka iya samun karen da ya fi shi suna irin kamar su German Shepherd ɗin, su British Bulldog. Amma shi dai wannan Border Collie ɗin ya fi kowane kare hankali bin ladabin ɗan adam. Ma'ana idan ka aike shi zai yanzu ka misali ka inda ka ba gani ana aiken su, shi kawai yana da ladabi ne. Amma an ce wajen gadi German Shepherd ya fi saboda yana da wasa. Barawo zai shi Border Collie, barawo zai iya zuwa ma ya masa wasa.
ya fara
Ka gane?
Yana da sabo.
Yana da sabo, yana da sakaci. Amma hankali da biyayya a karnukan duniya, shi an ce life expectancy, wato life span shi yana kawo shekara 10 zuwa 17.
Jima tsawon sa.
Jimansa a duniya. Kaga dai kare baya wuce 12, in dai ba yan baiwa su yi 30 ko 20, wannan baiwa ce. To amma shi yana kaiwa 17. Shi wannan samfarin kare kalarsa shine black and white ne, wani launin kuma da blue and mo suka ce. Zaga blue blue a jikinsa. Kuma kare ne gasasa, mai gashi ne, kuma mene wai tenacious ne shi, intelligent, kuma very keen. Yana da san zakuwa ko san keen da KEEN.
Haka.
Eh, very keen ne karen, abinda ka sashi yana son yayi abinda ka sashi. Kare ne mai wasa, kuma height din shi yana kaiwa namijin 48 zuwa 56 ACM kenan, ita kuma mace 46 zuwa 53. Nauyinsa kuma weight nashi kenan, namijin yana iya kaiwa 14 to 20 kilogram, macen kuma tana kaiwa 12 to 19. Kuma shi kare ne wanda asalin zuri'ar karnukar mutanen karnukan Scotland ne da kuma karnukar Ingila, United Kingdom dai. A nan aka samu asalin zuri'arsu. Shi Border Collie yana da hankali, yana da baiwa ta kasa shi komai ije yi.
Kuma ya ma yanda ka sa.
Yanda kake so. Ka bar firiji abu da kace kai wani je ka rufe firijin sai zai je kut ya ture da hannunsa, kana ganin shi a waya ai.
Ƙwarai.
To amma matsalarsa baya gadi kaman sauran.
Kusan ma akwai wani bidiyo kwanaki da na gani, ina ga nau'in karen ne wanda mai karen ya siyo abu guda biyu. Kama a ce ka siyo burger. Dan da burger ne ma aka yi. Sai ya siyo burger guda biyu, sai aka yi ɗaya babba ƙato, sai kuma aka yi shi ƙarami.
Ƙarami.
Sai aka rufe da kama a ce abin da aka rufe ɗin duk girmansa ɗaya. Sai ya ɗaga nasa shi mai Sai ga bogarsa ta bayyana katotuwa.
karen.
Sai kuma ya ɗaga wa karen nasa.
Sai ga tashi ƙarami.
Kawai sai ya harare shi, sai fara
Ya yi fushi. Shi ne, ko kuma aje guda uku a ce karkaci ba. Shi ne wannan karan. Yawanci mai yin wannan a TikTok zaga ɗan China ne.
Suna yawan faɗa tare kullum, sai sun yi faɗa
Kullum. To shi ne wannan karan, yana da hankali ne, yana da shi kare ne wanda ya fi kowane kare shiga rai, dan shi in ya mutu kukan da ake masa, in ji tura, ya fi na sauran karnuka. Yana da shiga rai. Za ku yanzu za ku ɗauki hoto da shi, yanda ake balance a check shi ma yi.
Shi ma haka zai.
Ba kamar sauran karnuka ba, za a yi hoto su wani ma yana lashe kaba wani. Shi zai iya tsaya ma yayi yanda kai, saboda yana da kusancin aka ce da shi da dolphin da mutum, hankalinsu mutum da yafi. Kowa ya sani halitta ba kamar mutum. To daga mutum sai su, sai shi wannan border collie, sai dolphin, wannan kifin.
Na gane.
Su ne suke da kusancin hankali da ɗan adam.
Haka. Da kake maganan kare kuma, kafin je ga gadaga, zan yi magana kan mage, tunda yana kusa da kare, kuma kusan su ne zaka gansa a gida tare. Bincike ya nuna cewa kashi ƙasusuwan da ke jikin mage, kashi 10 na ƙasusuwan jikin gaba ɗaya duka sun taru ne a jelan ta. Kusan yana taimaka mata ta yi balance.
Jelar.
Eh, tunda kaga kusan kashi 10 na kashin gaba ɗaya nan yake, kaga ai dole za ta yi balance. Kamar yadda za ka ga ɗan adam yana da haƙura.
Haƙora, eh.
Kuma In ka girma ba za ana shi ne ake cewa "Show me your 32".
30 nawa ne? 32 ne?
Haƙora 32 shine baligi.
Cikakken baliki.
Yake da shi. Amma kana iya samun mutumin da yake da ƙasa da hakan ko sama da hakan kuma baligin ne. Tunda a komai akwai exception ai. Komai akwai. Sannan akwai wanda za ga ai maybe accident ko wani dalili ko ciwon haƙori ko na abu ya sa a cire wani abu da sauransu, amma dai 32 shine ake
Wannan, Lafiyayyen mai haƙori.
To yanzu misali a naka tunanin, ka san skeleton ai, kwarangwal.
Eh, ƙwarangwal.
To ka kuma san tsoka.
Nama.
Kaga nama da kwarangwala shi ya haɗu Ya zama mutum.
ya zai mutum.
To haƙori a ina zaka sa shi?
To, ni dai gaskiya anya ba ɓangaren ƙashi za a sa haƙuri ba kuwa? Ni dai na san haƙuri ba nama ba ne, oga daga.
Baran kallo
Wani tambaya ya mun wani wata irin tambaya. Wai haƙori a ɓangaren flesh za a sa shi ko a ɓangaren skeleton?
Ni ma dai na daɗe ina wannan tunanin.
Wani tunani? A haƙori kawai dai a hankalce ne, kawai ƙashi ne. Za ka wani tunani.
Ai ba ƙashi ba ne.
Nama ne?
Bayan shi akwai wanda ma ya fi shi ma taushi za a ce a halittun ɗan adam, amma kuma shi ma ba za ka sa shi ba tsoka ba ne kuma ba ƙashi
A'a, dama ban ce wai kai tsaye haƙori nama bane ko ƙashi, amma a ce haƙori ya yi kama da tsoka ne ko kuma ƙashi?
Ya fi kama da ƙashi.
Yawwa.
Ya fi alaƙa za a ce.
Da ƙwarangwal. Da ƙashi
Da alaƙa da kamanceceniya da tauri da fari da haba. Sai dai kuma dai za a mana science.
Amma ba ƙashin ba ne.
Kare ka.
Ba ƙashi ba ne, amma a ce ga ƙashi ga nama ga haƙori, wanne ne zuri'a ɗaya?
Eh, dole za ka alakanta kashi da haƙori.
Ya fi kusanci da
Kusanci, saboda za ka yi maganar tauri ko
Tauri da fari da ƙarfi, yawa.
Haka.
Amma kamar da Gaga ya faɗa ɗin, hakan yake, ba kashi bane ba, saboda ai kamar yadda ya faɗa akwai wasu nau'in halittu da ke jikinka Ba ƙashi bane.
wanda ba nama bane kuma ba ƙashi bane. Wai ana ce musu gurin guntsi ko?
Sai samu wasu su kuma wasu wani nau'i ne na halitta mai zaman kansa shi ma daban.
Su gashi, su farce.
Kamar abin nan ne, kifin nan shark.
Haka.
Shark ba shi da ƙashi.
Kwarai.
Ba shi da
Ai na taɓa cin shi, shi na ci shi a crocodile na dinga harawa.
Kai ai inda ciye ciyen nan.
A wala na da crocodile zan ci, tiwa sha ba ya hana ni. Mun je crocodile da shi.
Kai ba tsira ba ka tsira ba.
Cewa da aka kawo menu sai aka naga crocodile, na ci, a kai bari mu ci kada. Ya ci, a kaka ci, kaka ci, kaka ci kada, na san kaka ci kada. Ya takura ni naki, sai na yi ƙasa ya naga shark. Haka kuma ba zai hana ni ba, ne tikin da wuri ma.
To shark ba ƙashi ne da shi ba. Abin da yake da shi yana nan ta wajen a halittar ɗan adam, yana nan ta yanki za a ce ko ɓangaren hanci.
To.
Haka.
Cartilage.
Cartilage sunan shi?
Haka ake ce mishi.
Ba ƙashi ba ne.
Da Hausa ne kenan?
Wannan girman nasu ba shi da ƙashi.
Shi yasa ai zaka ga shi yasa za ga musamman in aka yanka dabba, zaka ga hancin, zaka ga yana da tauri kuma yana da laushi. Ba kashi bane. Da ka sa hannu sai ka gan shi wani iri haka, shi dai ba Ya zan sa maka shi ba kashi ba, shi ba.
A na yadda ba kashi bane, saboda idan ka kalli skeleton na mutum ma aka zo wajen hanci round ake ganin rami, kaga da kashi ne zai yana nan. To shi da ba kashi bane baya nan, ya bi su nama su jijiya an tafi.
Kunne ma haka.
Kwarai da gaske, a dama shi kunne ba kashi bane. Ai gwara hancin ya ɗan yi tauri, amma kunne kana jin ɗan laushin na, ai kashi baya wannan naɗewar.
Amma taɓa kunnen ka, taɓa hancinka, taɓa, to taɓa hancinka, kunnen To taɓa kunnen ka, babu alaka.
Na taɓa. Akwai alaka ma.
Yawa.
Sosai akwai alaka.
Na laushi da taurinsa.
To mu dawo kan magana mu, haƙori menene? Nama ne?
Nauyi ba nama bane ba, ba kuma ba scale a ideally kamar yadda kuka faɗa ya fi alaka Amma kuma ba kashi bane.
Ya fi kama da kashi.
Ku ga daga muna jin ka.
Da a ra'ayin matasa zan wannan tambaya, amma na fasa.
Da Allah kama nan mu.
Eh, ai shine anan zan yi.
Eh, yawa.
Sabida ka san wani abin kar ya je ya taso wani abu. Eh, amma mu bar mu tambaya anan. Anan I think it's safe.
Okay.
Ƙara. Wace ƙara ce mafi ƙara da ka taɓa ji?
Ƙara mafi ƙara da ka taɓa ji.
Eh. Eh, da kunnen ka ba labari aka baka ba.
Gaskiya Allah na tubance karan bam.
Kai ka ji ƙaran bam?
A nesa ba.
Shine kuma mu ƙara da kai ka ji da yafi kowane ƙara ƙara?
To sai dai kun jirgin ƙasa ya zuciya ta kusa da unguwarmu in yi wannan.
A ina ga baka fahimce shi ba. Ka ji ƙararraki ba adadi ai.
Na ji su da yawa.
To wanne ne ka ji mafi kololuwa da kai ka ji wanda watakila ya firgita ka ko ya razana ka?
Eh, akwai wani abin da muke rufe bambun gidanmu, faranti ne irin silba ɗin nan, babban shi, gigantic one ɗin. To in ya faɗo wani ƙara ike yi ko bacci ike yana tashi. Yawa, mai kuma da ƙarfi, kuma duk yaron da iya da iwon nan a gidana, to ranar fa zai ga jan ido, ko ba zan dake shi ba, zan yi horo. Eh.
Saboda ya tada horo.
Saboda karan wani faranti ne, silba ne, mata sun san shi, ana biki ana zuba abinci a cikinsa. To ni a gidana da shi ake rufe wani duro na roba dogon nan.
Gashi kuma da girma da
Da girma.
Sosai.
Idan aka yi kuskure faɗo, malam, wani ƙara da ike yi, ina tsorata ba. To ni dai a kusa shi zan ce. Banda kuma Allah sai dai ko muna tafiya gefe trailer taya ta tafashi.
Haka.
Yawa, ita ma tana yana dan bani tsoro.
Ni kuma mun taɓa zuwa za a yi event ne, so ina kusa da DJ ɗin, so yana haɗa kayan kiɗan yaƙi haɗuwa.
Haɗuwa.
So ya ta ƙara volume, ya ta ƙarawa, ashe waya ne ya goce.
Ya goce kuma volume ya yi sama.
Yauwa, so lokacin da ya mayar da shi ɗin, already kuma waƙa na playing.
La ilaha
So da mayarwar da amsawar, kaga dan rikicewar da na yi ma yadda na daki kayan dijan nasa, saboda ai ji za ka yi kamar wani abu ne from nowhere irin
dole. Na gane.
Haka.
look, wow, ko za ka gane, like to shine ba zan manta ba wannan, duk sanda na tuno ma yana dan ji experience din har yanzu.
Haka ne.
Kaga ko shi ya ji ƙara gaskiya.
Ƙwarai.
Dab da dab. Ka ji ma yanayin da abin ya sa.
A inda wannan ne, ni ma akwai lokacin da za a mana interview a wani club, night club ne, amma da rana ne za a mana interview din. Mun shiga club din, DJ matashi ne, irin Ibo ne ma, ko mugunta i ko kuma mai i, dan naje da wata karamar yata lokacin Khadija tana karama. Sai i buɗe volume din shi ma instantly kamar na kan nan baram, da ni da ita duk sai muka tsorata.
Haka.
To ni ma na taba jin wannan.
A kuma lallai dama wannan a haka ma yaya.
To ballantana kuma suddenly Kuma lokaci guda.
Bare kana kusa, sannan an ƙure yi. Zaka tuna ai akwai ina waƙar Michael Jackson ɗin nan.
Wace daga
Black or White.
Black or white.
Da
Ai karan speaker ne ya sa.
Tsabar karan speaker.
Sai yake kan kujera.
Kaga ai mutumin da Ato ne akan kujera, amma kaga ai yadda wannan ƙara ta ɗaga shi.
Ka san me ya faru?
Sai sama da shi.
Ka san me aka yi anan?
Kan shajeji.
Wai ai yaro ne ike cewa in ya girma shi gitar zai zama. Sai babansa ya ce, kai yaro, kallo muke, kaka dame mu. A garin musu da yaro da suke da mahaifin nashi, sai uban ya yi tsawa, hoton Michael Jackson sai i faɗo i fashi.
Ya Haka.
Shi kuma yaro ya ce, a a a a, Ina so in zama guitarist, ka je ka yar min hoton sarkin mawaƙan duniya, to yau za ka gamu da gaman ka baba. Sai ije ijo na speaker. Ai na ga wannan abu da ijo na speaker, karan ansa kowar speaker.
Za ka tuna, ka san ana ƙara ƙara abu ai daga 1
zuwa kaza. To shi daga 1 zuwa 1000 ya kwi.
Za ka tuna ƙarshen inda ya kai abin, me aka rubuta?
Me aka ce ma?
Ka san akwai ƙurewa da idan ya kai ƙurewa ko 100 ne ko 50 sani bare.
Akwai ƙurewa. To
Amma daga wannan ƙurewa kuma to akwai ƙurewar da ya wuce wannan ƙurewar.
Shi aka ce?
To wannan ƙurewar sai aka rubuta a turanci "Are you nuts?" Wato in ka kai nan wurin hauka kake.
To a haukan ya ƙure yaron.
Yawa, sai ya kai wannan ƙurewar.
Da ya ƙure, speaker da ta kumbura ta yi wani gunji da ta daki kanta, ansa kuwar da take gabanta ta fashe, ƙarar iskar sai ta daki rufin gidan, wani kujera, rufin gidan da suke ciki. Uban sai ita shi kujerar ta yi sama, ta tafi da shi can cikin sararin samaniya. A me ake cewa da muka faɗa nan, sararin subhana, space. Ta tafi can cikin gajimare, ta je ta aje uban a can. Shine ya kalli Indiyawa da wasu Mongolian suna rawan black or white. Kwarai na ga wannan, na gani, kai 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 kai, wannan karar.
To Irin wannan, duk wanda ya kalli wannan waƙa to irin wannan ƙura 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 aman ƙura ƙaran, to shi ake faɗi na ƙarshen ƙura.
Ƙarshen ƙura ƙara.
Yawa,
To me dalilin mana wannan tambaya?
To abin da ya faru shine, in ka faɗi wannan sai kai tunanin kuma menene mafi ƙara da aka taɓa samu a duniya.
Earthquake ba zai wuce wannan ba, volcano.
Volcanic eruption.
Shi yana da ƙara?
Eh mana.
Dutse mai hawan wuta?
Yana ƙara mana.
Ok.
Ƙwarai kuwa, ai zai fallaso wannan Yau da ai da gunjin ƙaran ma yake fitowa yi.
Sai ya yi ƙara. Tun da dama ai dole ma explosion ne ma, ba kama bane. Tunda ai aman wuta ne, narkakkiyar dalmar wuta ce ta ƙarƙashin dutse, ta ƙarƙashin ruwa take dafuwa, ta daki dutsen, sai shi kuma dutsen ibare yi aman kogin wuta kamar daga nan zuwa, Allah ya kiyaye, kilometers da yawa fa.
Kaga dole ya ƙara. Ba a magana da
To lalle kuwa na ji daɗin da ka faɗi wannan, kamar kana wajen.
Velka na sha gani ne kuma na sha karanta.
A ka dai gani.
A ban taɓa zuwa ba, ba na ya Allah ba zai ma je, Allah ma ba zai kai ni gurin ba.
Ai da ka ce ka sha gani ne kamar kana daga gefe.
A kallo ba, ai in kana kallon documentaries, me ake cewa, perspective documentaries, waye waye, zaka gani ai.
To bari mu je talla mu dawo sai in faɗi yadda abin yake.
To shikenan.
To wannan tambaya a
Da sassafa ke zuwa aka fara.
To, mai sauraro, mun dawo kuma Ogada ga daman yana so ya gaya mana ƙara mafi girma ko mafi ƙara da aka taɓa.
Ƙara mafi ƙara kawai.
Yawa.
Ƙara Ƙara mafi A tarihin duniya.
Lalle kam. A tarihin duniya.
To ya faru ne a shekara ta 1883, 1883.
Ƙarni na 18 kenan.
Eh, wato shi adana bayani yana da kyau.
Haka.
Ba fa iya kawai shekarar ba, har lokacin da ya faru, ƙarfe 10:02 na safiya ya faru a ranar 27 ga watan Agusta na wannan ranar, na wannan shekarar kai, shekara ta alif 27 ga watan Agusta.
27 da nawa? Ran birthday na kenan.
Ko?
Wallahi 27 August.
Nawa ne shekaran ka ce?
1883.
Ne dai ran birthday na ne.
1883 da ƙarfe 10:02 cif cif na safiya ya faru a Indonesia, a wani tsibiri, island kenan, da ake cewa Krakatoa. To wani na iya cewa to yaya ƙarar, yaya aka san shine mafi ƙara? To abin da zan ce a nan shine, dama mun kwana biyu ba ma faɗi, duk wanda ke da waya mai abin nan ya duba nisan
Indonesia.
Indonesia da Afirka.
zuwa To.
Ko nisa da Indonesia inda take a yankin
Da Afirka. A China zama can wajen Mongolia take. To ka auno nisanta a Asia ɗin, ma'ana a wajen Mongolia take, ka auno nisanta kuma ka dawo Afirka.
Afirka.
Afirka ma kace Afirka ta kudu ko?
Eh, kaga nahiya zuwa nahiya fa kenan, ba ƙasa zuwa ƙasa ba. Daga wata nahiyar ma daban zuwa nan Nahiyar Afirka.
Nahiya.
To.
Da aka samu abin nan ne, volcanic eruption. Me ake
Dutse mai aman wuta.
Aman wuta, yawa.
Yawwa, to shi bayan abin ya faru, wannan tsibirin aka ce sama da kashi biyu, in aka raba shi kaso uku, to kashi biyansa ya rushe, ya ruguje gaba ɗaya wannan tsibirin.
Girman tsibirin ka raba shi kashi uku, to kashi biyu babu, saboda ƙarfi da ƙaran wancan dutse mai aman wutan. Duk masu rai ba sa nan, da dabbobi da kuma
Sannan in aka ce 46 meters, ya tsayin 46 meters yake game da
Masu mita sun sani.
Zai iya Ya fi nan, wane mutum?
Ya fi nan ko? Ya fi nan ko 46 meters?
Ya fi nan.
Yawa, 151 feet.
Taku 150 da
Taku 151. To wannan ƙarar ya tashi wave na ruwa da ya yi tsayin wannan.
Ya tashi Igiyar ruwa da ya yi abin nan kamar rijiya gaba ɗari da
Igiyar ruwa.
150 za a ce kenan ko? Yawa, igiyar ruwan da ya tasa. To ba a nan abin al'ajabin mai ƙare ba. Abin al'ajabin shine ina irin abu ya ƙara sai ka ga inda wani abu akan ruwa a lokacin sai ya dan motsa.
Dan motsa yana yi.
Haka, sai ya ɗan motsa.
Ko DJ ne ya sa kiɗa, za ka ka sa kan tebur ya kofi yana ɗan motsi saboda vibration ƙaran.
ruwa a ciki za ga iya dan Yawa, to a can Indonesia abin ya faru.
Saboda ai sound yana da wave.
Ya faru. A can Asia, a Indonesia ma.
A wannan Amma a South Africa sai da jiragen ruwa suka motsa akan ruwa.
Afirka ta Kudu.
Eh, Afirka ta Kudu.
Saboda ƙarfin ƙara da wave.
Haka. Nisan wannan distance ɗin kusan in aka ce 3000 miles a kilomita zai kai kusan 5,000 kenan ko shida.
Haka.
Biyar ko shida ne.
6,000 da haka.
Yawa, eh, tunda rabin mile rabin kilomita ko yawa. To auna an jiyo karar wannan fashewar kilomita 5,000 daga inda ya faru.
Biyar. Kamar dai daga N'Djamena a ji ƙara a Kotono. Kaga an shafe Maiduguri zuwa Lagos, ba Najeriya a ciki.
Babu ita.
Eh, wato N'Djamena babban birnin Chadi, can kuma Kotono an shafe Najeriya a ƙarar.
Ita Najeriya kawai a tsakiya take, amma
Ita a tsakiya tana cikin wannan kilomita 5,000 ɗin duka.
To nan fa misali fa ka bayar fa, ba wai ma ya fi haka.
kuma ya haka fa. Ko da kwatanta
Eh, tunda Jamaina da Kwatano ai duk a Afirka misali.
Haka.
To wannan daga wata nahiyar daban Zuwa wata nahiyar daban aka jiyo wannan ƙara.
Da nahiyar zuwa wata nahiyar.
To kuma tun da aka jiyo babu ƙara da aka sake samu a duniya an jiyo shi da ya kai wannan, eh.
Mafi ƙara.
Shekara 138 yau kenan.
Haka.
Kaga wannan shine me sunansa, ƙara mafi ƙara?
Kwarai kuwa.
Wannan ya samu suna. A to ai ba abin da ya kai shi samun suna. Ƙara mafi ƙara ba.
Kwarai kuwa. Kaga da muka je talla, kaga ai muna magana akan irin kamar irin wayannan natural disasters da Allah yake jarraba ƙasashe na duniya da su.
Da su.
Mu nan yankin Afirka duk ba ma fuskantar wannan.
Wallahi ai Allah yana son mu sosai wallahi.
Amma mu ne natural disaster mu.
Kanmu.
Eh, mu ne. Mu kaji ko a Ogada ga kai basira a nan. Mu Allah baya jarata mu da irin wayancan. Amma mu ne natural disaster kanmu.
Hurricane ne wannan, wuta ne.
Duk babu.
Duka ruwa ya taso ya haɗiye gari ga duk, mu ba mu da irin wannan. Amma mu duka.
Typhoon, hurricane, tsunami, earthquake,
Wani wildfire.
Eh, mu duk mutane mu a nan typhoon,
Mu ne wildfire ɗin kanmu.
Mu ne.
Mu ne wutar daji.
Mu ne koman mu.
Mu ne volcano.
Wani masani a mawaka ana ce masa DMX, mai rafin ɗin nan.
Haka.
Ya taɓa yin wata kalma, kalmar ta jijjiga duniya. Ya ce bindiga ba ta kashe mutum, mutum ne ike kashe mutum.
Haka.
Kuma kwanan nan na ji wani breakdown ɗin wannan abun ba.
Magana.
Eh, me ya kai ce?
Aka ce ai ko wuka ce, da wuka kai misali. Aka ce ai in kaga wuka haka
Tana ajiye, ba ta taɓa kashe mutum ba.
ai ba abin da za ta yi.
Ya ce haka bindigar ma in za ta shekara kuna ɗaki ba abin da za ta ma.
Haka sai mutum ya ɗauka.
Saboda ai Shi mutum shine action din a scenario din gaba. In babu mutum ai ba action.
To shi yasa mu muka zama mu ne natural disaster.
So dole mu mu zama natural disaster, kuma dole mu mu zama most dangerous species a
A duniya. Mu ne.
Mu ne wutar daji, mu ne Mu ne
Mu ne wallahi.
Tunda wutar dajin ma ai ba haka kawai yake kamawa ba.
ambaliya.
Yawwa, ba mu labarin wutar daji Da
Shi ma mutum ne.
Dan adam ne.
Mutum ne?
Yi mana.
Wannan wildfire wai mutum ne yake sa asali?
Kwarai kuwa.
Haka ce aljani.
Ba
Me sunan shi da Hausa ma? Akwai wani aljani ba bule yake ko ba to yi yawa. Ni wannan yana nan kuwa? Ina ga yaro su yanzu wannan aljani.
Shi ma abubuwa sun mar.
Shi ma malaria ta kwantar da shi.
Wallahi kila ma ya mutu dan muna yara Za ga ji an ce ba to yana sa wuta, kuma ni da Allah an tuba yanzu na ga ba ko ya rasu ko wani abu.
Ba shi yake yi ba. Mafi yawancin wildfire, wutar jeji, ɗan adam, ƙwarai kuwa.
Mutum ne yake sawa. Har na su Indonesia nan da ake da su, wani Pakistan da mutum ne.
Duka ɗan adam ne. Dalili shine shi kamar yadda na yi magana, ɗan adam shine action a cikin wannan scenario ɗin. Misali wutar jejin, an samu temperature ya zama very high, zafi irin ya kai zafi, ciyayi sun bushe, ta yanda duk yaya wuta zai kama, To sai ka samu wani a jejin, kawai bature zai yanki jiki misali, ko wani baki misali, kai a tafi jeji an je shaƙatawa ko kama naman daji ko wani abu a nan wani sai ya ciro sigari
ka kyasta zai tafi. Na gano. ya kunna, wani kuma ya ce ga bushiya nan mu babbaka ta.
To wannan filter ta sigarin Da zai yake rena yayar ɗin nan, to mafi yawancin Shine sanadiya.
da ake rena. sai ta dinga ci. Tunda ciyawa ka ci ta bushe.
Daman ciyawa ta riga ta bushe, kiris take jira, kuma sai ta samu kiris ɗin, kaga za ta kyattu, ka gane? To shi kuma wutar jeji matsalar shi yasa ai mawaka wasu zaka ji a waƙa suna cewa jeji ba a miki kyaure ko da mahaukacin kafinta.
Da gaske ne. Kafin to ta ina zai fara?
To haka shi ma wutar jejin, ta ina zaka fara kashe shi?
Haka ne fa. Shi sa idan yayi ambaliyar wutar daji ta yi annoba, sai a dinga neman ma taimako daga ƙasashe zuwa ƙasashe.
Kwarai kuwa.
Da helicopter ake kashe shi.
Ya faru kwanan nan a Ingila ai.
A Ingila musu wutar daji kwanan nan?
Kwarai kuwa, an yi a sosai mana, ai ba ma Ingila da Ingila
Na gane kwanaki an yi a can wata ƙasa ɗin nan.
Da Ingila da Portugal da Spain da wani yanki na France da nan ma Morocco a yankin Laraba na Africa, eh, North Africa an yi wutar jeji sosai ma, har ma aka dinga neman agaji daga ƙasashe irin su Australia da New Zealand.
An yi wutar daji? An ce faci take bal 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 daji, ita ci ita ci, bushiya ta ƙone, ku zo mu ku rege duk karare, gonaki, daji, duk tururuwa, komai sai ya ƙone ya mutu.
Komai. Kuma matsalar Wani matsalar wutar jejin ma shi barnar da yake kasa, akwai abu annobar da in ya faru baya barin baya da ƙura.
Kuma ta samu ƙauye.
Shi wutan jeji yana barin baya da ƙura.
Kamar?
Misali yanzu duk ƙasar da ta cinye ƙasar ya tashe ta daga aiki.
Eh, ba ta yi noma ba.
Ba ta yi noma ba. So kaga Yau ƙwarai kuwa.
Wani ginin ma ba lalle ba.
Kamar ƙauyukan nan da ta tasa, to ba za gini ba, zai ƙasa ba ta gini ba.
Babu ba wani labarin.
Gobarar daji me aka ca kashe ki sai dai Allah.
Yau shi yasa ga da wani helicopter da wani chemical da waye ɗin nan, amma in Allah ya ga dama da an yi ruwan kuma ya tsaya.
dai a yi ruwa.
Amma kana gani fa na kwanakin nan da aka yi fa, ana ruwa fa gashi ruwan ana yi amma ci yake.
yana ci helicopter suna zubawa Yana ci, wani fire wire fire service da suna yi yana ci, Fire brigade komai.
Yana ci. Saboda temperature din ya riga ya canza, kuma duk yana da alaƙa da dumamar yanayi. Shi kuma dumamar yanayin waye kawo gurɓacewar sa? Still mu din ne yan adam.
Ka dan adam, dan adam. Yanzu wani shehin malami da naje muke maganan dabbobi da shi, yace duk halittar duniya jinsi baya cin jinsi. In ba wai haka Allah ya tsara ba, kamar kadangare ƙato ya cinye ɗan tamilo, wannan daban, ko kifi ba bai cinye ɗan ƙarami. Kawai ana zaune kawai biri, kawai gwarilla ya cinye, kamar kai yanzu ka gwarilla ne, ni gwarilla, kawai in cinye ka, ba sa yi. Kawai zaki yana zaune, ƙaton zaki kawai ce kai wannan bari matan nan ta in cinye ta, ba sa yi. Haka ya ci. Rago kawai yana zaune ya ce bari ya cinye tinkiyar nan ko wannan ragon ɗan uwansa, baya sa yi. Ya ce amma ɗan adam yana cinye ɗan adam ɗan uwansa, wani ya kama ya yanka isoya, wani kuma ya kashe, baki zai ba, kawai ya raba shi da ransa. Maganar nan ta jijjiga ni. Ya ce haka kurin ba za ga zomo ya kama zomo kawai sun yanka sun cinye ko ya cinye shi ba. Ba sa yi.
Ai ko movie ɗin na irin na carnivorous films, kasa an yi irin su Holocaust, su carnivorous movie ɗin nan.
Akwai su.
Zaka ga suna cin mutane fa su carnivorous ɗin.
Suna ci.
Irin wannan mutanen.
Suna ci.
Amma Eh, Amazons, amma ba sa a jejin, kasan sun kasu kashi.
Amazons ba? Sun kasu kashi.
To za su iya cinye na wani, wani shi ma mai cin mutumin daga can za su iya cinye amma daga cikin
Amma ba su ci nasu Haka ne. Ka tuna Thomas da Odala, Aka suka tafi unguwa, makota a can suka ga mijin suka cinye shi.
Na ƙwarai.
Saboda ai bako ne ya zo musu, amma su ya su ba sa cinye. Ai wannan ba a taɓa mutane marasa hankali a duniya kamar su ba.
Kuma har yanzu
Kwanaki da wata ta haihu a bakin kogi, ka duba so na ɗa da uba, ɗa da uwa, I mean sorry, ko kuma Dabba uwa da dabba yarta, amma fa tana mutum, tana haifar yar ko ɗan jaririn dai, tana haifarsa yana faɗuwa ta zare shi haka da shi da ko mahaifa ne ko cibiya kuma kawai ta jefa kada suka cinye ɗan ɗanta na cikinta. Uwa fa, in ban da wannan mutanen wa zai wannan? An ce yanzu kashe su ake ko tunda ba su haƙuri su da cin mutane sun yi. An ce turawa kawai kashe su ake.
Matsalar shine jahilci, su jahilcin da suke da ita wacce ta yi na so ne.
Ta yi nasu.
Don haka babu ta yadda za ka ganar da su har su dawo su san waye su ma. Don haka haka suka zo kawai, su haka suka zo ne.
Kuma aka ce in za a yi soya mutum, kamar wata budurwa kwanaki da suka soya ta, wai sarkin garin shi zuciya yake ci.
Ai ka sani.
Aka bankare za a soya mar zuciya, shi zai fara zuwa i gutsira i ci.
Haka.
Sai kuma a hawawa mai yatsa yana yi, mai kunne, mai kafa, mai alkuran.
Amma wannan gurin package.
Eh, nashi na sarki ne, ba wanda isa ya taba.
Aka ma
Wallahi budurwa ce kyakkyawa suka soya ta.
A shi na ruwan su.
Na ji haushin wannan abin, na rantsa da Allah, kyakkyawa ba ita wanda sun kawo ta nan wani ya aure ta, tana da kyau, ya zo ya ba su wani ko a hana su dai wani ma. Wallahi tallahi wallahi suka cinye ta, na ji haushi wallahi. Kuma wawa matsalar da ma Allah kayafan za su ci a hankali, kowa ya zo da wuka a yayyanka, ana sarkin fa yana cire zuciya za a hawawa a yaga, kaga ana yaga, wannan ya cire yatsa, wannan kafa, wannan kaɗi, wannan.
A nan ma buge juna ake.
Sosai makwa.
Ƙarfi ne.
Ai wata ta ɗauki cinya, ai wani ya je murkushe ta ya ƙwace. Na ce ka duba dabbanci, kuma wallahi mutane ne, amma an ce a wajen ƙauyen Brazil suke ko?
Irin
Amazon ɗin ina ne wajen Brazil ne ko?
Can haka.
Latin dai kawai.
Latin
Tsakanin Chile, Brazil, Paraguay, ko wata ƙasa Paraguay ɗin nan.
Akwai
Uruguay da Paraguay, eh nan.
Suna da har yanzu akwai burbushin ba za a ce al'ada ba.
Al'ada ce.
Al'ada.
Jahiliya.
Jahiliya ta gaskiya ma.
Yawa a wajen.
Tsagwaranta.
Eh, so Mexico ɗin nan zo a hanyar
Nan dai.
Haka.
Irin wannan wuraren.
Su ne wallahi. Kwanaki yayi da muka je wani island, wai wani wai zai mun biza mu ƙara, nace ina za mu ƙarasa, ina za mu je? Wai za mu je buɗe ido. Nace wallahi ba za ni ba, za ku ka zan fashe marma in ce ni kawai a sani a jirgin in ganni a Lagos. Billahi lazi, nace ai ni ba zan taɓa zuwa irin wannan wajen ba. Tun muna yara muke kallon irin fina-finan su katuna, banda ma a zamani daga baya Mel Gibson ya zo yi Apocalypse take kowa.
Haka.
Haka.
Duk fa fina-finan su ne irin wannan. Ya za ka yi yadda ka je wajen?
Ba zai yi ba.
Kuma ma su wannan dajin Amazon ɗin akwai wasu dabbobi da Allah ya yi su ba kaman jagwa a nan fa take, fanta a nan yake, anaconda a nan yake. Akwai wani kadangare da ake ce masa komodo.
Kwarai ƙwarai.
Kaga wannan kadangaren, kaga duk girma na nan, wallahi sai cinye ni. Ko ba ga da ke haɗe mutum ba, ka san komodo ai?
Eh, shi ai.
Ana spelling shi da K Komodo, komodo.
Komodo. A abin nan ɗin dai ake samun sa yafi yawa.
A ina?
Indonesia.
Indonesia.
Ok, can Indonesia.
A nan yafi yawa.
Ok, shi komodo ɗin. Kwanaki na ga wani da budurwarsa sun tafi daji, ya biyo su zai cinye su, Allah ya taimaka bai cinye su ba.
Eh, shi ai ka san dabararsa da yake ba shi da ba gudu ne da
Ba shi da gudu, amma yana da girma, eh.
Girman da yake da shi, to abin da yake shine
Ka san harshensa kuma biyu ne.
yawa Sai dai zai samu dai ya kai cizo ya sari mutum ko ya dai shafa masa wannan
yawun nasa.
Kwarai kuwa.
To shine ai shi wannan komodo shine asalin, ina ji fassarar wannan karin magana ta Bahaushe, banza gudun harbabbe. Eh, kai gawa nesa.
Kwarai kuwa.
Saboda komai nisan da in dai ya riga ya cimma mutum, eh.
shafa ma yawun.
Eh, an gama.
Ya cimma abu, dabba ce menene, to komai nisan da zaka yi gubar ta riga ta shige ka, zaka je can ka mutu.
Sai dai ka faɗi.
To shi in ya riga yayi wannan dama, to ba shi da sauran wannan, hey, Eh, sai ya ta tafiyarsa a hankali, yana yawo, yana jiyo warin wannan abin To, Eh, har yana matsawa yana ji warin na daɗa yana daɗa Kusanta, eh, har sai ya je inda ya san cewa a nan ka faɗi, to.
Kuma kadangare ne fa. abin nashi har ya ji. kusanta shi. Wallahi ina da shi a waya, wata barewa ya haɗiye ta ban tausayi. Irin budurwar barewan nan ce mai kyau, kyakkyawan budurwa, irin mai yanga barewa, ka san barewa da kyau, gashi tana wani ɗas ɗas tana tafiyan nan, ƴan mata, iya ƴan mata. Wallahi shi komodo ya ganta. Kawai sai zo ya kai, la ilaha illallah, wallahi loma ɗaya da ya cinye ta. Ka san ya buɗe bakin, ina za mu iya ce flamingo, an san flamingo? Ka san flamingo zai ɗauki kifi, yana ɗan haka sai ga ya haɗe shi Ko mu ce Me za ka me ba shi bakin sa ba irin na kada bane.
lokaci guda ba.
Karka ce zai yi haka ba za ka iya shigewa ba. In yi haka din kaman jaka, kaman buhu.
Haka.
Eh, kaman buhu yake, kuma ya fi kada girma.
Haka.
Dan saboda komodo ƙwaya ɗaya zai iya yin kada bakwai.
Ya ninninka kada.
Ya ninka kada girma da kuma tudu. Kasan kada a shimfiɗe yake haka ba tudu shi.
Kuma yana da tudu.
ba Yana da me?
Komodo shi kuma yana da
Yana da tudu, don za ka yi ganin komodo wanda ma zai kai girman tinkiya fa tudun, banda a shimfiɗa ɗin long ɗin tsayin zai iya kaiwa girman tinkiya. Wallahi bare wannan loma ɗaya yayi da ita. Na rantse da Allah ya cinye ta. Kai, Allah kare kai mu kusa da irin wannan dabbobi.
Kuma ka san yawanci dabbobin irin wannan dabbobin a jeji da suke da irin dogayen bishiyu.
Forest. A forest da man suke.
Mangrove swamp ɗin nan, a nan yawanci suke. Shi yasa ga duniya ƙasar da tafi kowace ƙasa irin danshi, India ne. Ƙasar India ce tafi kowace ƙasa danshi ko kuma a ce jikewa.
Danshin dai.
Danshin dai kawai. Ta fi kowace. Kuma a the same time ita ƙasar India din ta fi kowace ƙasa yawan masu karatu.
Bisa likitoci da manyan sojojin duniya a can suke. Babban makarantar sojoji na duniya a can yake. Likitanci ma haka, in dai likitanci yayi likitanci zaka ji an ce ma India. To ai suna da yawa ne. Suna da yawa ne.
Dan Za ka iya samun mutum ɗaya, average mutum ɗaya a India da yake karatu zai iya ma awa 10 zuwa minti 45 yana karatu.
A ci gaba.
Sosai.
Bai gaji ba.
An musu wannan shaida. Ni na ga wani malamin mu ya taɓa faɗan haka ma, ya ce ku dinga karatu kamar Indiyawa. Ya na rera su na ce a Sharuka ne na yi zan da ke ce a ba wannan ba, suna da karatu. Allah ya ce akwai karatu suna da
Ko tasirin karatun nasu ne ya ba da wannan bayanin Na cewa tun daga shekara ta 2019, 2019 zuwa yanzu, ƙasar India ita ce ƙasa mafi ƙarancin adadin mutuwar aure a duniya.
Wane kenan?
Saboda daga cikin wannan lokacin, daga wannan lokacin an ƙirga an yi aure 1,000 cif cif. A 1,000 nan cif cif, wa'anda suka mutu guda 13 ne kawai.
A auren?
Eh.
Cikin aure 1,000.
Eh, a India.
900 da
To ai ka san su ai.
987 suna nan Kyakkyak.
Suna nan.
To ai mace take kawa sadaki.
Ko da yake haka ne.
Ko mu nan da ba dan Allah ya sa addini ba, a ce da mu ma za a ce mu ake kawo sadaki.
Kuma ba
Ai da yake.
Ai ka gane mu kuma anan da mu ake kawo sadaki, Allah na tuba da a ce haka addinin itsara da ba zaura ba maza zaura da duk sun aure mu mata.
Haka kake gani?
To ai wani yaro ne aka masa tambaya aka ce kai ya kana dan ƙarami kulle ka dinga bin yayun kamata kuna zuwa kuna sallar tahajjud, ƙarami ne yaron, me kake roƙa? To kai sai ce ni ma cewa nake Allah ya ban miji. So kaga yayin sa matan nan roƙo suke Allah ya ba su miji.
Abin da suke
To tunda mace kuma tana roƙo kuma sai aka ce ke ce ma mai sadaki mai aure, ai ba kuma magana aure ba, magana roƙo ko kuma ban ci Hausa ta Ka bai abin da nake nufi?
Haka. Na fahimce ka.
Yaro ne ƙarami aka ce masa tukai kullum ya je ku ta sallan dare gashi kadan ƙarami ko shekara 9 ba kai ba, kai ba za ka kwanta kai bacci ba, me kake roƙa? To ni ma cewa nake Allah ya ban miji. Kaga yayin sa biyu matan nan abinda suke roƙo kenan. To ka auno a ce kuma su su biya da sadakin, ai ba wani addu'a za su yi.
Kawai dai su fita nema.
Ko za su baka sadaki kawai su aure ka.
A su za su fita nema kenan.
Ai, sosai kuwa.
Sabanin kai yanzu da kake
Kai ke zaka je ka nemo su, kai zaka aure su, kai zaka sike su.
Haka.
To ka auno su suke yi. A ga ai ba maza zaurawa.
To amma Ogadaga, a naka tunanin me yasa kake ganin iya 13 aka samu kai ya rabu a cikin 1,000?
Eh, ka san
ce tasirin karatu.
Kana ganin yana da alaƙa da maganar da Bili ya faɗa?
Ah, to ai
Na cewa su suke
Sadaki eh mana za ta dana ta biya sadaki ta sake ka.
Ban ɗauki wannan.
Wai batun da yayi na biyan sadaki, ba lalle in alakanta shi da wannan ba lalle in alakanta shi da wannan.
Ni ma dai ka. Tunda
To da ai shi Allah da ya sa mu za mu biyan ya fi mu sanin hakan, tunda shi ya yi mu.
Kuma mu din muke biyan kuma mu yi sakin.
Kuma shi ne daidai. Ai mu ne maza ai. An ce mun fi su hankali.
Ba zan ce dan suna biyan sadaki bane matansu. Misali, dole dai akwai wani abu da ko ba iya ilimin ba, kila al'adarsu.
Ko kuma da tsada auren.
Yawwa, yanzu kwanaki ba nan muka zo da bayanan inda wata kabila a wajen, ina ga wajen kusa da Indonesian ne su ma, wanda in za a yi aure sai an yanke yatsa, yanke yatsa shike kina ƙaunar miji.
Ai ba zan taɓa ma wannan auren ba ma.
In mijinki ya mutu, Ya tsinci guda huɗu.
Sai a sake yanke su.
To ya gani, to kaga duk wanda ya san da wannan.
Ce kyakkyawar yarinya, son kowa kin wanda ya rasa, auren budurci ana yi kawai mijin ya rasu. Kaga ya yanke mata hannu ya ta gudu ta koma wani garin.
Ko anan din ma dan Kana takamar kai ka biya sadaki, misali in aka gindaya ma wasu sharuɗai.
Baka isa ba. Wallahi haka ne.
Shi auren ai mafi yawanci kamar contract ne, in ka tsaya ka auna ka duba shi da kyau.
Ai shi ne. Aka gindaya ma sharuɗan da ga su nan.
Kamar contract yake. Na yadda ina son ki, ke ma kina so na, to ga tsarin da addinin mu ya ce.
Shikenan.
Kai zaka bada kaza, kai zaka yi ɗawainiya kaza, ni kuma zan kare maka so ka gan ka duba ga mutual contract ne.
Kuma kai ne da ci da sha. Haka ne mana.
To ranar da aka ce maka in ka saki layi ta nan, to fa sai ka fanshe ta can.
Yawwa.
Kai ma ka auna ka gani.
Akwai wani babban shugaban kasa ya mutu, Balarabe ne, da kuma wani shi ma babban shugaban kasa ya mutu shi ma, lokacin muna wata kasa ne, sai suka yi fada. Shi ɗayan sai yake cewa, kai yanzu abin da ya sa matan ku ƴan mata suke kawo shekara 30 a budurwa da 40 ba su aure ba, sadakin ku ne tsada. Sadakin ku miliyan 40, miliyan kaza, yaushe za a dinga auren su? Sai ya ce ai mun yi haka ne dan ka aure sun karka sake su. Haka ya mayar martani, ko an fahimce ni? Ya ce ya matan ku sai ga wai kowace ta ya ce, sai ya ce wannan fa, sai ya ce ai budurwa ce. Wannan budurwa shekara ta nawa? Sai ya ce 40, yarinya ce shekara ta 40. Wata ma ta zo ta dukusa ta gaishe shi, sai ya ce wannan ma kaga budurwa ce, shekara ta nawa? 37. Sai ya ce a'a, ku ya haka? Sai ya ce shi ɗayan ya ce masa ai saboda sadakin ma akwai tsada, miliyan 40, miliyan 50. Sai ya ce to ai dole su daɗe suna ƙasa. Sai ya ce ai muna yin haka ne yanda in ka nemo miliyan 40 ɗin ka bayar, kai ma ko dan miliyan 40 ɗin ba za ka sake ta ba. Dan ka sake ta kaga shi za ka ƙara neman miliyan, ka fahimta? To sai abin ya ɗan yi balancing, kuma dai an ɗan kamar zalunce su ni a nawa ra'ayin. Yaushe budurwa za ta kai shekara 40? Ai an zalunce ta. Tunda da wadata ba gwara sauke sadaki yayi kaɗan ba.
Su mata suna zuwa stage ɗin da ake kira menopause. Shekarun Menopause, shekarun da mace take kiya ta daina haihuwa mana.
Waye me menopause? Okay, oh.
Yeah, unlike na so mace in ka bari ta kai wannan shekarun
baka ta aure ba, ka zalunce ta.
In ta kai 40 ta doshi wannan shekarun na menopause already, dan bata wuce shekaru 10 take da sunan gaba ba wata ko ya tunda kusan menopause yana fara ne daga 50 haka zuwa sama.
Wannan
To kaga ko tana 40.
Kuma an ce mace tana iya haihuwa tun daga 16 ma. 16, 17 ma
Even lower than that. Ah, lower than that ai. So sai unlike namiji ai, so akwai abin da ake kira science puberty stage.
Shekarun balaga.
Yawa, ai na mata ya fi na yana da wuri.
Na maza, gaskiya.
Shi yasa amma kana cin musu daga baya. Shi yasa a yarinta zaka lura ita za ta riga ka girma.
Za ta riga ka saurin amma a girma kuma sai ka baka fita kuma.
Ni sa ka ce wayewa irin har ta gane kanta, ta ce irin tare fa kuke wasan ƙasa, amma yanzu wai ita tana ganin ta wuce.
Ana yi. Ita za ta zama senior.
Amma kuma za ka zo ka cin mata har ka wuce ta, ka zama kai kuma kake bata directives ga yanda ya kamata ta yi.
Wuce ta. Gaskiya ne.
Kware.
Oga daga ba mu abin alajabi, saboda saura bai fi minti 5 ba za mu tashi ko 4.
Minti 2 ne.
To ba mu a minti 2.
To wanne zan bayar ne a nan?
Akwai bincika mana kwakwalwar nan.
To an taɓa yin wani masanin lissafi.
Maths kenan.
Rafkana.
Kurt Gödel. Dan abin nan ne, rabi ruwa biyu ne. Rabi Austria, rabi ba Amurke. To Kurt Gödel, wani abin al'ajabi, Kurt Gödel baya cin duk abincin da ba matarsa ce ta dafa ba.
Saboda lissafi.
Eh. To, sai kasance ta yi rashin lafiya.
Maganinsa.
A shekara ta 1977 ta yi wata 6 cif ba lafiya.
Ƙarshen tafa sai a ce bai ci abinci ba ko?
Kuma kaga dan ba ta da lafiyar nan ba ta iya dafa abincin da Zai ci din ba.
zai ci din ba. Haka ne.
Gödel dai ya ƙi cin abinci. Sabida matarsa ba lafiya.
Ya dinga shan lemon kwalba.
Eh, to daga ƙarshe dai a shekara ta 1978 yunwa ce ta kashe Gödel.
Yau da Allah wannan lissafi wannan.
Ni wannan kana da hoton shi?
Gaskiya akwai hotonsa inda na samu bayani, amma ban ɗauko hoton nasa ba.
Allah ka neman hoton. Mai sunan shi Kwalgodas ko wai?
Kurt Gödel.
Me?
Kurt Gödel.
Kurt
Kurt Godel.
Gaskiya Kurt Gödel an yi asara.
Wallahi, wato wani abun in wani ya yi ma ka ji ko?
Ai wai shi tsawai dan a ce yana son ta, yana kula da ita.
Ai akwai condition ai, akwai necessity.
Da abincin babaka kake ci, zaka kai stage ka daina ci sai na waje, zaka dawo kuma ka dinga cin na matarka. Ai stage stage ne.
Na rayuwa.
Kasan
Ni wannan Kurt Gödel ɗin gaskiya ban haushi Allah.
Turawa na da suka yi. Wani lokacin kasan yanzu ne ba a sai da rai a nemo suna.
Suna.
Ai da kaji ana nasara sai da rai ka nemo suna, ba nasaran yanzu ake magana ba.
Ke na da ne.
Tunda na yanzu ba ma nasaran ba, baki yana yi din shi ma. Nasaran da ne wannan. Yanzu abin da ya bayar sai da rai ya nemo suna. Ka zauna wata 6 baka ci abinci ba saboda matarka ba ta girka ba.
Ba ta da lafiya.
Yanzu wani bature ne zai ma wannan da yana so ya kafa tarihi bayan muna da wannan yawan a duniya?
Bayan yawan kuma ga abinci.
Lokacin mu kuma.
Ai dole raina ne.
Shi kenan, masu sauraron mu, suna na Bello Ibrahim Bili'o.
Dabo da Promise Talada goma nake.
Allah ya sake sada mu sati na gaba.